Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha ta mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Imam Rida alaihi salam ya ce, Jibril ya sauka wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa masa cewa Allah ta'ala yana aiko maka da sallama, yana gaishe ka, sannan kuma ya ce, saurayi da budurwa tamkar 'ya'yan itaciya ne. A duk lokacin da 'ya'yan itaciyan nan suka nuna, ya zama lallai a tsinke su a cinye. Idan ba haka ba, zafin rana zai lalata su. Idan aka aurar da saurayi da budurwa, zai kuɓutar da su daga ɓarna da fitina. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hau kan mumbari ya isar wa mutane da magana Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ya faɗa musu abin da Jibril ya isar. Sai suka tambaye shi cewa, da suwa za a haɗa mu, suwa za mu aura? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba su amsa da cewa muminai, wato tsarkakakkun jina ne. Bayan haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sauko daga kan mumbari domin ya ɗaura auren Miqdad da Daba'atu, wato 'yar baffansa kenan. Daba'atu ta kasance daga cikin sanannun mata waɗanda suka rigaye a musulunci, sannan kuma tana daga cikin waɗanda suka yi hijira zuwa ga Madina tare da musulmai. Sannan kuma an ruwaito hadisai 11 na manzon Allah wanda suka yi daga gare ta. Tare da matsayin da Daba'atu take da shi a mahangar ƙabila da nasaba da kuma manyantaka, amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aurar da ita ga Miqdad. Sannan sai ya ce, ban aurar da 'yar baffana ga Miqdad ba sai domin mutane su ɗauki al'amarin aure da sauƙi. Sannan duk muminin da zai aurar da 'yar shi kada ya ɗauki nasaba ko kuma matsayi a matsayin abin da zai aurar da 'yar shi a kai. Daba'atu ta kasance tana da 'ya'ya guda uku tare da Miqdad. Biyu daga cikinsu maza ne, ɗaya kuma mace ne. Sannan sun ruwaito hadisai da dama dangane da iyayensu. Ɗaya daga cikin ɗan ma ya kasance yana daga cikin rundunar Aisha, amma kuma an kashe shi a yaƙi. Iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni wani lokacin domin jin me nake tafe da shi. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, shi zai ba ku damar kasancewa tare da mu a koda yaushe. Assalamu alaikum warahmatullahi.